Tirƙashi! Lallai babu shakka rikici ya ɓarke a yanzu haka a cikin jihar Kano, bisa irin gwagwarmayar da take faruwa na cece-kucen da ake na masarautar Kano. A lokacin da ake tunanin 'yan siyasa ne da kuma mulkin dimokuraɗiyya shi ya kawo wannan cece-kuce da kuma shi ya kawo wannan hargitsi na irin gwagwarmayar da ake na sarautar Kano. A lokacin da ake nema a maida mulkin sarautar mulkin siyasa. A lokacin da kuma aka ɗauki sarauta aka maida ita, ita ma ta koma tamkar siyasa. Duk gwamnan da ya hau ko duk shugaban ƙasan da ya hau, to duk wanda ya ga yana so ya zama sarki, shi kawai zai ɗora ya ci gaba kuma da amfani da shi. A lokacin da ya gama takarar shi, ya ci zaɓen shi, ya gama shekarar zaɓen shi ya sauka, to shi ma gwamnan da za a ƙara zaɓa shi ma zai zo da wanda yake so ya naɗa a matsayin sarki. Lallai babu shakka wannan abin ne muke ganin kamar mu 'yan jihar Kano an riga da an maida mu baya. Sannan kuma 'yan jihar Kano suna ƙara cece-kuce bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa na matsaltsalun rashin haɗin kan masarautar. Duk da cewar ana ganin Sarki Aminu Ado da kuma shi Sarki Sunusi Lamiɗo, ana ganin duk 'yan uwa ne kuma sannan duk suna tare a lokacin da ake nema a raba kan nasu. Lallai babu shakka wasu sun fara ganin cewar wannan abun duk Ganduje ne ya fara tarwatse wannan abun, a lokacin da kuma wasu ke ganin cewar babban wanda ya fara jawo laifin shine wato Sarki Sunusi Lamiɗo. A lokacin da Ganduje yana kan mulki a jihar Kano, Sunusi Lamiɗo shi ya fara shiga, ya shiga jikin siyasa. Sannan kuma ya nuna shi tsantsa baya son APC ba kuma ya son Gandujiya. A lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana matsayin gwamna a jihar Kano, nan take ba tare da wani jira ba ya sa aka cire shi aka kawo wato ɗan Ado Bayero, wato Aminu Ado Jikan Dabo. To masoya ma'abota kallon shahararren wannan shirin na Labarina, za mu so ƙara kasancewa da mu da kuma gyara zama zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, daga danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Dr. Rabi'u Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya ja kunnen duk wani wanda yake so ya tarwatsa masarautar ta jihar Kano. Sannan kuma har a yanzu an ƙara fitowa an tabbatar da cewa Sunusi Lamiɗo shine sarki kuma shine sarkin jihar Kano. A lokacin da kuma aka nuna cewa Aminu Ado shi yanzu ba kowa bane ba a cikin jihar Kano. Sannan kuma ana gab da ɗauke shi a fitar da shi daga gidan Nasarawa. A lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ce daman sun riga da sun ɗan zuba mai ido ne na 'yan wasu lokuta su domin su ga irin abubuwan da za su faru, ba sa so su yanke hukunci kai tsaye. Lokacin da ake tunanin a da baya Tinubu ne, shugaba Bola Ahmed Tinubu ne yake goya mai baya, kuma sannan shi ne yake ɗaure mai gindi har ya sa ya zauna a gidan Nasarawan a jihar Kano. A lokacin da ake tunanin duk wani wanda aka cire shi daga matsayin sarki, in dai ba mutuwa ya ba, to ana canja mai gari ne a ɗauke shi daga garin da yake mulka. Saboda haka tarihin masarauta yake. Sai dai bisa irin tarwatsa ta da aka yi. Lallai babu shakka Abdulsalam Comrade shi ma ya fito ya tofa albarkacin zaɓen nashi, albarkacin magana ta bakin nashi, bisa irin shi ma ya ce yake so a bashi takarar gwamna na jihar Kano a shekarar 2027, a lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da shi a matsayin gwamna, ya tsaye da Gawuna shi kuma a matsayin sanata na tsakiya. Lallai babu shakka akwai matuƙar cakwakiya a jihar Kano a yanzu haka. To masoya, to masu saurare, a nan za mu dakata, ku ci gaba da mu da.